Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Duk da irin soyayya da ƙauna da ke tsakanin iyaye da 'ya'yansu, a wannan lokacin da dama daga cikin 'ya'yayen ba sa biyayya ga iyayensu. To shin me ke kawo irin wayannan matsalolin, musamman na rashin biyayya ga 'ya'ya akan iyayensu? Tambayin kenan da shirin Gari Ya Waye muka yi ma al'umma a cikin gari, ga kuma irin amsoshin da suka ba mu.
Sunana Faisal Ibrahim Gana. Kaga dai wannan magana, ni a matsayina na malami, abu ne wanda mun daɗe muna ƙorafi a kai. Wani abubuwan gaskiya ana samun matsalan daga iyaye ne. Kamar mu lokacin da muka taso, maƙauta wanda abokin mahaifinka ne, in kuna maƙauta da shi, in ya tsawata maka sai ka fi jin tsoron shi ma akan mahaifinka. To amma yanzu sabida responsibilities da aka ɗauke, sabida kaga da yanzu maƙauci zai iya ma ɗan maƙaucin shi kayan sallah, zai iya biya mai kuɗin makaranta. To yanzu wanda ka haifan ma baka san wa'annan abubuwan na game da su ba. Akwai iyayen da zaka ga sun haifa yara, amma yaran ba a gidajensu ma suke kwana ba. Kuma mu musamman a ƙasan Hausa, ɓarayinmu yanzu mostly wannan abin ya mafi affecting ɗinmu. Za ga mutum da ya ɗan samu dama, akwai abu da mun je applying ma yara za su samu na scholarship. Wallahi ana ganin mu sai aka ce a wayan nan Hausawa ne fa, in suka zo ana ba su kuɗin nan aure za su je su ƙara. To kaga irin wannan abin an mana wannan shaidan, za ka ga mutum ya samu dama, yana samun wannan damar, maimakon ya inganta rayuwar yaran shi da iyalin shi, sai ka ji a'a, sai ya je ya ce zai ƙara aure. To wannan abin yana affecting tarbiyyar yara, saboda yaro abincin shi shi yake nema ya je ya ci, gurin kwana shi yake nema. To kai da ka haife shi da ya kamata ka taking mai wayannan abubuwan baka yi ba, ta ina zai respecting ɗinka, bare har ya respecting wani a community? To irin wayannan abubuwan suna contributing sosai. Abubuwa ne wanda dole sai an dawo an koma yanda ake da, sannan a samu a cimma yanda ake so. In ba haka ba gaskiya muna da aiki, ayyuka ma muke da shi, ba ma aiki ba. Su dai za su duba su gani ne, yanzu suna yara ko matasa, a gaba za su zo su kasance iyaye. Idan har su ba su ji maganan wasu ba, to bayan da za a yi su ma a gaba a ji maganan su. Sannan kuma ko dan kansu, ai at least yanzu akwai yara, kowane yaro in ka tare shi yana da ambition, yana da abin da yake so ya cimma a rayuwa. To ta yaya za a iya cimma wa'annan abubuwan ba shi da da'a, ba shi da tarbiyya, shaye-shaye, menene? Ga yanzu wannan abin ya yi zama ruwan dare, ƙwace waya me duka, ba za su je su nema nasu ba. So wannan abin shi ma babban abu ne, su kansu su tsaya su yi ma kansu faɗa. In har suka yi ma kansu faɗa, suna da abin da suke so su cimma a gaba. Har kuna so ku cimma kanku abu, dole ne sai kun tsaya kun yi tsayin daka, kun yi abin da ya kamata. Akwai wani da na sani, an san shi ya yi ƙaurin suna sosai. Wallahi lokacin yana taken shaye-shayen shi da iskancin shi, mun taɓa hira da shi, muka ce mishi, to yanzu kai baka buƙatan ka zama wani abu a rayuwa? Sai ya ce me zai zama? Ba abin da zai zama, shi bai san wannan ba. Amma a yanzu fa da Allah ya tashi shirya shi, wallahi yana yin aure shi kenan, yanzu ya zama mutum. Yanzu na tabbata inda za a sake mai wannan tambayan sai ya ce yana so ya zama wani abu.
Sunana Abubakar Dimbilin. Eh, gaskiya amma ka hange shi, zaka hange shi a mahanga biyu, guda biyu. Na farko zaka fara hangen shi a mahanga ta shari'a a matsayinka na musulmi. Abin da ke faruwa yanzu, yawanci iyayen da yawa ba su san haƙƙin da Allah ya ɗora musu akan kula da 'ya'yayensu ba. Haka kuma a mahanga ta ɗayan hannun ta biyu shi ne su kansu 'ya'yan ba su san wani haƙƙi Allah ya ɗora musu akan su iyayensu biyayya ba. To babban abu na farko shine uba ya sani cewa 'ya'ya da Allah ya baka, Allah ya baka kiwo ne, kuma Allah zai maka hisabi tsakanin kai da su a ranar lahira. Dole 'ya'yanka ka kula da su. Na farko babban abin da kula da su shine magana tarbiyyar su. Ka san cin su, ka san shan su, kuma ka san tufafin su, sannan ka san kula da lafiyar su, sannan ka kula da ilimin su. Dole in ka haifa ɗa, dole ka sa shi a makaranta domin ya koyi ilimin addini da kuma ilimin zamani, domin ya san yadda zai bauta wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya san yadda zamantakewa da al'umma. To wannan shine babban makasudi na farko. Babban makasudi na biyu kuma, dole ɗanka ka san ɗanka ne, ka riƙa jawo shi a jiki, ka riƙa nuna mai idan ya abu mara kyau, ka nuna mai kai wannan abu fa ba mai kyau ba ne, ka gyara. Idan yayi wannan ka buge shi ya gyara. Kuma dole ka nuna mai san manya, da ya san darajar manya, sannan ya san darajar al'umma gabaki ɗaya. Kaɗan daga cikin nauyin da Allah ɗora uba. Shi kuma ɗa to ya san cewa uba fa da ya haife sa fa akwai fa hisabi tsakanin shi da shi. Dole yawa ubansa biyayya, dole yawa ƴan uwan ubansa biyayya, dole kuma yawa manyan al'umma na yankin unguwarsa biyayya.
Kaɗan daga cikin tsokaci, abin yana da faɗi da yawa.
To mu dai a nan za mu ce da fatan 'ya'yan da ba sa biyayya ga iyayensu za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na.